لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في الاختلاف في الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء عليهم السلام.
Wannan fasali yana magana ne a cikin saɓani da aka yi a cikin yin salati ga wani annabi alaihi salam da kuma yin salati ga sauran annaba alaihi salatu wassalam. To saɓanin da yake ciki a kansa zai magana.
قال القاري وفقه الله: عامة أهل العلم متفقون على جواز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
A ƙala alƙadi, alƙali Iyadul Yahsubi waffaqahu Allah, Allah ya masa gamdakatar, ya ce ammatu ahlil ilmi, wato gabakin kafatanin ma'abota ilimi, muttafiquna sun haɗu ala jawazi salati ala gairin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa halaccin yin salati ga wannan annabi alaihi salam. Sai dai masana suka ce cika baki kawai, ba haka ba ne. Waɗansu ahlil ilmin ba su tafi akan wannan ba.
وروي عن ابن عباس أنه لا تجوز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
To kaga har ma ya zo. An rawaito daga ɗan Abbas radiyallahu anhu cewa annahu la tajuzu salatu ala ghairin nabi sallallahu alaihi wasallam, yin salati ga wani annabi wato bai halitta ba.
وروي عنه لا تنبغي الصلاة على أحد إلا النبي.
Eh, an kuma rawaito daga ɗan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce bai kamata ba yin salati a bisa wani mutum ɗaya illa nabi ne, sai annabawa.
وقال سفيان: يكره أن يصلى إلا على نبي.
Eh, Sufyanu Sauri ya ce an karhanta ai salati sai ga annabi, annabi kawai.
ووجدت بخط بعض شيوخ
Shuyuhi wa wajadtu bi khaddi ba'd shuyuhi mazhabu Malikin
مذهب مالك أنه لا تجوز أن يصلى على أحد من الأنبياء سوى محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا غير معروف من مذهبه.
Yawwa. Wa wajadtu bi khaddi ba'd shuyuhi, na samu da rubutun shashen malamai na a jiki abin da yake rubuce shi mazhabu Malikin annahu la yajuzu an yusalla ala ahadin min al-anbiya'i, shabi halitta ay salati ga wani daga cikin annabawa gaba ɗayan su siwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Sai alkali ya ce wa haza ghairu ma'rufi min mazhabihi, wannan ba sananne ba ne a mazhabin Malikiya, ba a san wannan ba. Eh, wanda wani an gani a rubuce, amma a mazhabin Malikiya ba haka yake ba. Bata ce ba za a yi salati ba ga wani annabi ko ga wani. Amma fa duk magana da ake faɗa yin salatin ga wani annabi alaihi kuma wanda ba annabi ba, a abu biyu ake magana: ibtida'an wan firada kawai shikenan. Ibtida'an wan firada a nan ake magana. Eh, shi ke maje. Ibtida'an wan firada. Yanzu annabi alaihi salamu zaka tashi kai tsaye ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, shikenan wasallim, ya ka zaka iya. Kaga ibtida'an kawai dan shi ka tashi, infiradan shi kaɗai kaiwa.
To ma in ba annabi ba, to wanda za ka yi wa haka, duk wanda za ka yi sai ka raba shi. Wallahumma salli ala Muhammad, sai ka ce wa ala alihi, amma ba za ka yi salati ga alayen shi kaɗai ba. Shine infiradan wabtida'an. Eh, amma in za ka haɗa su da annabi, shi za ka fara yawa, sannan ka shigo da ali da sahabu da kowa, to sai ka goya, sai goyawa. Amma kai shi kaɗai ba goya, shine abin da yake magana kenan. Eh.
وقد قال مالك في المبسوط ليحيى ابن إسحاق: أكره الصلاة على غير الأنبياء، وما ينبغي لنا أن نتعدى ما أمرنا به. قال يحيى بن يحيى: لست آخذ بقوله ولا بأس بالصلاة على الأنبياء كلهم ولا غيرهم.
To. Kala malikun fil mabsut. Imam Malik ya faɗa cikin littafi al-Mabsut, shi ma kamar mudawwana yake. Ya faɗa wa Yahaya ibn Ishaq, ya ce akrahu salata ala ghairil anbiya, ina karhanta yin salati ga wani annabawa. Kuma yan bagila na bai kamata gare mu ba an na ta'adda ma umirna bihi, mu tsallake abin da aka umarce mu da shi. Annabi alaihi kaɗai aka ce wa salati, iyanan zami. Qala Yahaya ibn Yahaya, shi Yahaya dan ya ce lastu akuzu bi qawlihi, ni a nan ba zan aiki da maganarsa ba. Shi ma ya tumbatsa kenan. Ka san karatu kenan haka yake ai. In mutum ya kai ya komo ya tumbatsa, sai mai mazhabar ya faɗa, shi ma ya faɗa nasa, shi ma haƙarƙarinsa ya kai, sai ce ai ni kaza nake gani, kaza nake gani. Kaga kamar Ibn al-Qasim, ai kaga mazhabar Maliku ba kamar sa, amma kaga in Maliku ya faɗa, shi ma sai ya faɗa nasa. Wajen da ya bai taɓa zuwa ƙasa ba, da aka ce sai a gurin da ya magana akan yaye na yaro, a nan ne ya karo da Maliku kuma ya faɗi. Shi ne. Amin. Ya ce ba zan aiki da maganarsa ba. Ya ce ba laifi a yi salati alal anbiya kullihim, ga annaba ga baki ɗayansu, wa ala gairihim, da waninsu, duk ana iya yi, amma sai an suna waninsu sai an goya. Shi abin da yake nufi kenan.
واحتج بحديث ابن عمر وبما جاء في حديث تعليم النبي صلى الله عليه وسلم صلاة
alaihi
وفيه وعلى أزواجه وعلى آله.
Yawa, sai ce wa hatajja, shi Yahaya ibn Yahaya ya kafa dalili da hadisin Abdullahi dan Umar da kuma abin da ya zo a cikin hadisin koyarwar da Annabi alaihi salamu da ya yi akan yadda ake masa salati. To a ciki ya ce wa ala azwajihi wa alihi, to ya faɗi wannan, kaga dai goya su aka yi, shine shi ya halitta in aka goya za a yi.
وقد وجدت مؤلفا عن أبي عمران الفاسي روى عن ابن عباس رضي الله عنهما كراهة الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم، وقال به نقول، ولم يكن يستعمل فيما مضى.
Wa wajadtu mu'allaka, na same shi mu'allaki, wato islahi ne na malaman musalawul hadisi, hadisi mu'allaq. Yace daga Abi Imran al-Fasi, shi kuma rawa an Ibn Abbas, ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, shine karahatar salati ala gairin nabi sallallahu alaihi wasallam, karhancin yin salati ga wannan annabi alaihi salam. Kala ya ce wa bihi naqulu, da shi muke magana, wa lam yakun yusta'malu fi ma mada, ba a kasance ana yin irinsa ba a lokacin da ya wuce, wato as-sadr al-awwal, lokacin sahabbai wani lalayin ba a yin irin wannan ai salati ga mutum shi kadai, sai dai in an goya.
وقد روى عبد الرزاق عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا على أنبياء الله ورسله، فإن الله بعثهم كما بعثني.
An rawaito ga Abdulrazzaq, Shi kuma karo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da mucin Allah ce sallu ala anbiya illahi wa rusulihi, ku yi salati ga annabawan Allah da manzanninsa alaihi wassalatu wassalam, fa inna Allah ba'asahum kama ba'asani, Allah ya aiko su kamar yadda ya aiko ni.
قالوا والأسانيد عن ابن عباس لينة، والصلاة في اللسان العربي بمعنى الترحم والدعاء، وذلك على الإطلاق حتى يمنع منه حديث الصحيح أو إجماع.
Layyinatu. Aw ijma'a. Eh, kalu malamai suka ce wal asanidu jingine daban-daban da aka karɓo daga Ibn Abbas layyina, wato mai laushi ce, mai rauni ce. Sun wato duk da aka rawaito wanda suka ce yana da rauni a ilimin musalahu. Amma was salatu fi lisanil arabi, shi salati a harshen larabci ba a istilahi ba, bi ma'anar tarahum shine jin kai, wa du'a da yin addu'a shine ma'anarta. Wa zalika alal idlaq, wannan ko an yi idlaqin sa an bar shi a sake, zaka iya wa kowa, hatta yamna minhu hadisun sahihun, sai an samu hadisi ingantacce ce ya hana, to sannan ba za ka yi ba. Aw ijma'un, ko aka samu haɗuwar malaman musulunci gaba ɗaya suka ce kar kai kaza, to shine ba za ka yi ba. Amma in ba a samu ba, dan hadisi wanda yake da ifi ya zo yi, in aka ce addu'a ake nufi to wannan za aka ce har ita ma an hana da hadisi ingantacce ko ijma'i, to sannan ka haƙura.
وقد قال تعالى هو الذي يصلي عليكم وملائكته الآية.
Ya kafa hujja da wannan aya ta suratul Ahzab, wallazi yusalli alaikum malaikatuhu.
وقال خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Salli alaihim. To shi ma kafa dalilin wannan wa salli alaihim, duk lokacin da aka yi fidda zakka aka annabi alaihi salam mutane addu'a, sai aka ce salli alaihim, to ana nufin ai musu addu'a ta neman gafara.
وقال أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Rabbihim wa rahama, shi ma haka dai jin kai na Ubangiji ne.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على آل أبي أوفى.
Haka ce.
وكان إذا آتاه قوم بصدقة قال اللهم صل على آل فلان.
Yawwa, wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, nabi tsira da macin Allah ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa, haka ya ce Allah kai jin kai ga iyalan Abi Aufa, sahabi ne na annabi alaihi salam. Abi Aufa sunansa ne na asali ya kwanta mun, amma sahabi ne da ya zo gaban annabi alaihi sai masa wannan. Ba salati irin wancan ake nufi ba, irin wannan da ake wani ta'attara humu wa du'a shi yake nufi, jin kai, Allah ka ji kansu. Wato salati ne luga, shi ce fi lisanil arab. To ce wa kana idza atahu qauman bi sadaqatihim, ya kasance alaihi salamu idan mutane suka zo masa da zakkarsu, qala allahumma salli ala ali fulan, haka ce Allah ka ji kan iyalan fulan, ya dinga faɗa sunan da suka zakkar. To shine kafa dalili.
وفي حديث الصلاة اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته.
Yau a cikin hadisin salati na ce allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zuriyatihi.
وفي آخر وعلى آل محمد. قيل أتباعه وقيل أمته وقيل آل بيته وقيل الأتباع والرهب والعشيرة وقيل آل رجل ولده وقيل قومه وقيل أهله الذين حرمت عليهم الصدقة.
Yawa. Wa fi akhara, a wani hadisin kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, shine wa ala ali Muhammad. Sai ce kila atba'uhu, aka ce ali Muhammad ana nufin atba'uhu mubiyansa alayhi salam. Wa qila ummatuhu, aka ce duk al'ummarsa ake nufi alayhi salam. Wa qila alu baitihi, wata faɗa aka ce iyalan gidansa.
Wakila aka ce al'atba'u war rahadu wal ashiratu, da atba da rahadu da ashira duk ana nufin wayannan dangi. Wakila alur rajuli waladuhu, wata faɗa ka ce alur rajul to ɗansa. Wakila qaumuhu ta ɗaka ce jama'arsa. Wakila ahluhu allazina hurrimat alaihimus sadaqatu, ahlinsa da aka haramta wa cin sadaka su ne ali ali, alu aqilu da ali ja'far da ali Abbas radiyallahu anhum. A ce shi yake ne ala ali Muhammad. Yana kafa dalili ne dai da cewa ana iya wa wani salati amma an jingina shi da Annabi alaihi salam tukunna, ba shi kadai a ɗauka a yi masa ba.
وفي رواية أنس سئل النبي صلى الله عليه وسلم: من آل محمد؟ قال: كل تقي.
An wata ruwaya ta Anas, an tambayi Annabi alaihi salam cewa su waye ali Muhammad? Sai Annabi alaihi ce kullu taqiyin, da mai jin tsoron Allah.
ويجيء على مذهب حسن قال
Annal murad
المراد بآل محمد محمد
nafsu. Yau ya zo kuma a cikin mazhabar al-Imam Hassan al-Basri cewa abin da ake nufi da ali Muhammad annabin alaihi salam kansa shi ake nufi.
كان يقول في صلاته على النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على آل محمد، يريد نفسه، لأنه كان لا يخل بالفرد ويأتي بالنفل، لأن الفرد الذي أمر الله تعالى به هو الصلاة على محمد نفسه. وهذا مثل قوله صلى الله عليه وسلم: لقد أوتي مزمارا من مزمار آل داود، يريد من مزمار
Twitter. Mazamir Dawud ba. To shi a cikin mazhaban al-Imam Hassan al-Basri ya ce abin da ake nufi da Ali Muhammad shine Annabi alaihi salam kansa. Fa innahu kana yaqulu fi salatihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi kansa Annabi alaihi salam yana faɗa a cikin salatin Annabi alaihi salam da kansa yake cewa Allahumma salli Allahumma ja'al salawatika, Allah ka sanya tsiranka wa barakatika da albarkatunka ala ali Muhammadin. Sai ce yuridu nafsahu, shi kansa yake nufi, kamar da nan na ga mana ce kama sallata ala ali Ibrahim, Ibrahimun yake nufi, larabci ne. Yace li annahu kana la yukhillu bil fardi, Annabi alaihi akan kansa ba zai zo ya wato ya tozaltar da farilla ba, wai a tibin nafil ya zo da nafila, dan shi aka ce a salatin shine farilla, ba zai zama ya zo yin salati ya cire kansa ya faɗi wani ba. لأن الفرد الذي أمر الله تعالى به هو الصلاة على محمد نفسه. Farillar da aka farlanta yin sala Allah umarci madauki sarki ai salati ga shi shine salati ga Annabi kansa alaihi salam. Haka tunda shi zai salatin to ba zai bar abin da yake farilla bai abin da yake nafila. Wa haza, ya ce wannan kalmar ali Muhammad bisul qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin faɗarsa ce mai tsira da amincin Allah da ya wuce ji Abu Musa al-Ash'ari yana karatu da daddare ta bayan gidansa, ya tsaya saurare shi, sai ce laqad utiya mizmaran, an ba shi murya min mazamiri ali Dawud, daga cikin muryar Annabi Dauda alaihi salam. Bai ce min mazamiri Dawud ba, dai ce ali Dawud yana nufin Annabi Dauda alaihi ne yake da wannan muryar da idan ya zo yana karatu duk itatuwa bishiyoyi sai su tsit, su daina kaɗa, tsuntsaye da dabbobi tsit za su, sai ya gama karatu saboda daɗin muryarsa. Sai ce yuridu min mazamiri Dawud, abin da Annabi alaihi salam ke nufi kenan, larabci ne ana iya yin haka, shine kafa dalili da cewa can ali Muhammad yana nufin Annabi alaihi salam kansa, don larabci ya karɓi aka gashi an samu Annabi alaihi salam a wani gurin ya faɗi haka, kowa ya san ba mai muryar sai Annabi Dauda alaihi salam, amma a larabci ana iya faɗar haka, kamar ka da abi ali Fir'aun, haka Qur'ani yake ta faɗa, amma Fir'aunan yake nufi.
وفي حديث أبي حميد الساعدي في الصلاة: اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته.
A cikin hadisin Abi Humayd as-Sa'idi na yin salati ga Annabi alaihi salam yana ce Allahumma salli ala Muhammadin Wa azwajihi wa zuriyati, Allah ka tsira ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wato da matekunsa da kuma zuri'arsa.
وفي حديث ابن عمر أنه كان يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أبي بكر وعمر. ذكره مالك في الموطأ من رواية يحيى الأندلسي، والصحيح من رواية غيره، ويدعو لأبي بكر وعمر.
Yawa hadis a cikin hadisin dan Umar radiyallahu anhuma annahu kana yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana salati ga annabi tsira da mucin Allah, wa ala Abi Bakarin, yana salati ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wa Umar da sayyidina Umar radiyallahu anhu. Zakarahu Malikun fil Muwadda, Maliku ya ambaci wannan a Muwadda min riwayati hala Andalusi, daga riwayar Yahya Andalusi, kuma shine Allaisi dai. Dan da mun yi hayan biyu ne, da wannan da wani kuma su shi sa ana so a bambance sai an faɗi nisbar ɗaya, shine hal Andalusi. Ya ce wa sahihu min riwayati gairihi, amma ingantacciyar magana a riwayar wani Yahayar Andalusi, yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa yad'u li Abi Bakarin wa Umara. A riwayar ce kuma haka take, ya ce ita ce sahihiya. In yi salati ga annabi alaihi salam sai na Abubakar addu'a, yau sai na Umar radiyallahu anhu ma addu'a.
وروى ابن وهب عن أنس بن مالك: كنا ندعو لأصحابنا بالغيب فنقول: اللهم اجعل منك على فلان فلان صلوات قوم
Abrari.
أبرار الذين يقومون بالليل ويصومون بالنهار.
Yawa rawa Ibnu Wahabin an Anas bin Malik radiyallahu anhu, Ibnu Wahabin ya rawaito daga Anas dan Malik yana cewa kunna na da uli ashabina bil gaibi, mu mun kasance muna yi wa abokanmu addu'a wato a bayan idansu, zaharul gaibi, kamar yadda Abu Darda ya ce in ya saka goshinsa a ƙasa in ya zo sujada sai ambaci masoyansa mutum 70, kowa ya faɗi burinsa, wani Allah biya masa kaza, wani ya masa kaza, wani ya masa kaza. Fa na ƙulu sai mu ci alam waje alminka ala fulanin salawati qaumin abrar, mun roƙe ka Allah daga garkatar nan ka sawa wani wato addu'o'i na bayinka kubutattu, Allah zai ne qumuna laila, wanda suke tsayuwar dare, wai su mun nahara, kuma suke sallar da daddare, suke azumi da rana. Allah irin addu'o'in su muke so kaiwa wani, albarkar da kai musu kaiwa wani. To yana kafa daidai wannan kalmar salawat, addu'a yake nufi.
قال القاضي: والذي ذهب إليه المحققون وأميل إليه ما قاله مالك وسفيان رحمهما الله.
Yawwa, alƙali shi alƙali Iyad ya ce wala zai zahaba ilaihi almuhaqqiquna, wanda masu ke masu tabbatar da karatu, masu ilimi sosai, wanda suka tafi gare shi, wa amilu ilaihi, wanda kuma na karkata gare shi, ma qalahu Malikun wa Sufyan, shine abin da Maliku da Sufyan a farko suka faɗa, Sufyan da Sauri rahimahumallahu, akan su ne ma nake tafiya. Da kuma
وروي عن ابن عباس واختاره غيره واحد من الفقهاء والمتكلمين أنه لا يصلى على غير الأنبياء عند ذكرهم، بل هو شيء يختص به الأنبياء توقيرا وتعظيما.
Yauwa, sai ce warware an Ibn Abbas, an karɓo daga ɗan Abbas kuma, wa katarahu ghairu wahidin min al-fuqaha'i, ɗaya wato wani ɗaya daga cikin malaman fiqihu da ko mutakallimin, malaman ulama'ul kalam, sun zaɓi cewa annahu la yusalla ala ghairil anbiya inda zikrihim, ba a salati ga wani annaba yayin ambatan sunansu. Duk wanda aka ambaci sunansa ba a yi masa salati, sai dai an annabi ne, ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ƴan uwansa annabi alaihi wasallam. Bal huwa shay'un yuhtassu bihi al-anbiya, shi salati abu ne da aka keɓance annabawa da shi tauqiran, domin girmama wata azizan da kuma kamba masu.
Kama ya khussu Allah ta'ala inda zikrihi bitanzihi wat taqdisi wat ta'zimi, kama yukhassu, kamar yadda ake keɓantar Allah bitanzihi wat taqdisi wat ta'zimi, a ce Allahu sai a ce subhanahu wa ta'ala ko jalla wa jalla wa ala ko jalla wa azza. Ba a gaya wa kowa wannan sai Allah shi kadai. To don haka salati ma ya ce sai dai a yi wa annaba su kadai, in dai ba za a raba mutum da wani ba.
Wala yusharikuhu fihi
gairuhu, wani Allah ba zai tarayya da shi a wannan ba. Ba wanda zaka zo ka ce fulanin subhanallahi, ba dama, ko fulanin azza wa jalla.
Kazalika yajibu takhsisu nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'ir al-anbiya bis salati.
Ya ce haka nan ya wajaba keɓantar annabi alaihi salamu da sauran 'yan uwansa annaba da yin salati da taslimi.
Wala yusharaku fihi sawahum.
Wani su ba zai tare da su a ciki ba.
Kama amara Allah bihi.
Kamar yadda Ubangiji ya umarta bi qaulihi sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wa yuzkar min siwahum min al-a'immati wa ghayrihim bil kufrani.
Warida yuzkaru man siwahum, duk wanda ba annaba ba ana ambatansa wato daga cikin a'imma, shugabanni, wa gairihim da waɗansu malamai, bil gufrani warida, da neman gafara da kuma yadda ake roƙa musu.
Kama qala ta'ala yaquluna rabbana ighfir lana
Wala ikhwanina allazina sabaquna bil imani. To haka ake yi.
Wa qala allazina tabauhum
bi ihsani radiyallahu anhum. To wannan shi ake wannan annabawa.
Wa aidan fa huwa amrun lam yakun ma'rufan
fi sadr al-awwali.
Kama qala
Abu Imran wa inna ma adasahu ar-rafidatu wal mutashayyi'atu fi ba'd al-a'imma.
Fasharakuhum inda zikr lahum
fi salati.
Salati wasarahum
Wasawuhum bin nabi sallama fi zalika.
nabi sallallahu alaihi wasallam Wa aidan fa inna tashabbuha bi ahli Manhiyun anhu.
Al-bida'i manhiyun anhu. Fatajibu mukhalafatun fi maltazamuhu min zalika. Yawa, to shine ya ce wa aidan fa huwa amrun lam yakun ma'rufan fi sadr al-awwali. Wannan al'amarin a dubi mutum ɗaya ai masa salati ko a faɗi sunansa ai masa salati ba annabi ba, abu ne da a zamanin farko, zamanin as-sadr al-awwal na sabon annabi alaihi salam ba a yi ba, kamar yadda Abu Imran ya faɗa sai wa inna ahdathahu rafida, rafidatu firqa ce da kuma tashayya da shi'a, su ne suka fito da wannan fi ba'adil a'immati a cikin shugabanninsu. Fasharakuhum inda zikir lahum bis salati, sai suka yi tarayya da su wajen ambatansa, ana faɗan sunan sai su yi musu salati. Wasawuhum bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zalika, suka daidaita su da annabi a cikin wannan. Wa aidan sai ce fa inna tashabbuha bi ahlil bid'i, koyi da kama da ma'abota bid'a manhiyun anhu, an hana. Fatajibu mukhalafatuhum fi maltazamuhu min zalika, ya wajaba a saba musu cikin abin da suka riƙe na yin wannan da suke yi, kar a irin yadda suke.
Wa zikru salati ala al-ali wa azwaji ma annabi sallallahu alaihi wasallam bi hukmi
Tatabbu'i wal idafati ilayhi la ala takhasis.
idafati ilayhi La ala takhsis.
Yace zikirin ambatan Ali Muhammad da azwaji Muhammad sallama, wato ma'annabi ne tare da annabi, bi hukumi tatabbu'i, wato da hukuncin goyawa, wal idafati ilayhi da jingina su ga annabi alaihi, la ala taksis, ba a keɓance su kaɗai a yi musu ba, ba a yi.
قالوا والصلاة النبي صلى الله عليه وسلم على من صلى عليه
Majalar du'a'i wal muwajaha. Ya ce salatin da annabi alaihi salatu wassalamu yake yi wa wanda ya masa salati, majaraha majalar du'a, magudanarta shine magudanar addu'a, wal muwajaha da ko fuskanta, in zai fuskance ka alaihi salam. Laysa fiha ma'ana ta'zimi wa tawqiri, a ciki babu girmamawa da jin nauyi. In annabi alaihi yi wa mutum salati, in kai masa zai yi, to ba a girma, ba a ce an girmama ka ba ne kuma an ji nauyinka. An yi shi ne a mazaunin addu'a da kuma a fuskance ka da abin da ka zo da shi na alheri.
قالوا وقد قال تعالى لا تجعلوا دعاء الرسول
Bainakum ka du'a ba'dukum ba'da.
ذلك يجب أن يكون دعاءه له مخالفا لدعاء الناس بعضهم لبعض.
Ba'dihim li ba'd. Yace ya kai wajaba ya zama addu'a gare shi alaihi salam ta saba ga addu'ar mutane da suke wa junansu.
وهذا اختيار الإمام أبي مظفر الإسفراييني من شيوخنا، وبه قال أبو عمر بن عبد البر.
Al-Muzaffar al-Isfira'ini min shuyukhina bin Abdul Barr. Yace wannan shine ikhtiyarin Imam Abul Muzaffar min shuyukhina, an ji alkali da cin shugabanninmu. Wa bihi qala Umar ibn Abdul Barr, da shine Umar ibn Abdul Barr ya faɗa. Wannan dakari kenan. Ka san ba Shafi'i ne Ibn Abdul Barr, amma ya fi kuma shafi'ancin nauyi ta yi masa kaɗan. A duk mazhaban nan ba da za ta ɗauke shi banda Malikiya, shi kadai saboda nauyinta, kuma a ita yake ta bindin bindin. Daga irin inda ta yi wa Muwaɗɗa Malik sai mujalladi 30, ya sake yin wani 20, duk daban-daban. Ai babba ne, ai shi ne ya bi duk balagatu Malik da yake ce balagana a cikin Muwaɗɗa, duk sai da ya ittisalinsu wanda guda huɗu. Ai babban gaske ne, ya fi shafi'ancin nauyi, shi yasa yana ga shafi'ansa, amma duk abin da zai a Malikiya yake. Sai karatu ne ba na wasa ba.
Kaga wannan ta da fito da girman Malikiya ke.
A ai Malikiya da tana da nauyi sosai kuwa, ƙwarai kuwa.
Allah ya saka masa da alheri.
To, salam. Je.
فصل في حكم زيارة قبر صلى الله عليه وسلم وفضيلة من زاره وسلم عليه وكيف يسلم ويدعو.
Wasallama. Yawa, wannan fasal yana magana akan hukuncin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa fadilatu man zarahu, da falala wanda ya ziyarci Annabi alaihi salamu wa sallama alaihi, ya masa sallama, wa kaifa yusallimu, kuma ya zai sallamar, waye da uya zai addu'ar. To a kansa zai ya saka wannan ba fasalin.
وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم سنة من سنن المسلمين مجمع عليها وفضيلة مرغب فيها.
Yace ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam sunnatu min sunanil muslimin. Ziyarar kabarin Annabi alaihi wasallam sunna ce daga sunnonin musulmi na duniya gaba ɗaya, majma'un alaiha, wadda aka haɗa a kanta, amma gairi Ibnu Taymiyya, shi kaɗai ya ware, ban da shi.
Shi
Ya ce bai yadda ba, ban da shi, shi sa majma'un alaiha amma gairu Ibnu Taymiyya. Wa fadilatu muraggabun fiha, sannan falila ce, wato falala ce wadda ake kwaɗayinta. Shi ya saba wa sauran malamai ce a to da ita ziyarar kabarin Annabi su ba aƙida ba ce, baya cikin aƙida, yana cikin fiƙihu, yana cikin hukuncin da za a ce wannan farilla ne, wannan mustahabi ne, wannan makaruhi ne, wannan kaza, a cikin wannan jerin yake. Saboda haka a jerin sunna malaman musulunci suka ɗauke shi ko sun haɗa a kai, kuma muraggabun fihi, abin kwaɗayi ne.
حدثنا القاضي أبو علي حدثنا أبو الفضل بن خيرون قال حدثنا حسن بن جعفر قال حدثنا أبو الحسن علي بن عمر الدارقطني قال حدثنا القاضي المحملي قال حدثنا محمد بن عبد الرزاق قال حدثنا موسى بن خلاد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما زار من زار قبري وجبت له شفاعتي.
Man zara wajaban lahu shafa'ati. Ya ce haddasana alƙadi Abu Ali, alƙadi Abu Ali ya zantar da mu, Abul Fadl bin Hairuna ya zantar da mu, Alhassan bin Ja'farin ya zantar da mu, Abul Hassani Ali bin Umar Daraqutni ya zantar da mu, alƙadi Al-Muhamili ya zantar da mu, Muhammad bin Abdurrazzaq ya zantar da mu. Yace wato Musa bin Hilal ya zantar da mu, shi kuma karɓo daga Ubaidullahi bin Umara an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhuma, karɓo daga Nafi'u Wato Maula Abdullahi bin Umar, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, kala ice qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da wancan Allah ce man zara kabari wajaban lahu shafa'ati, wanda ya zarci kabari na to ceto na ya wajaba a kansa, ya samu alheri. Aka ce ceton kuma fuska fuska zai iya zama wani in ya tashi gobe kiyama zai tashi la hisaba lahu, ba cikin za hisabi, kawai zai wuce ya shiga cikin wanda za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Wannan wani zai zama haka, wani kuma zai zama darajarsa sai za ta ɗaukaka a cikin aljanna. Wani kuma shuhud, wanda za su taru ana kallonsa a yi ayari a raka shi, to shi kuma wannan shi mana daga cikin shafa'a ɗin, to duk za a samu wannan. Eh, amin. Amin.
وعن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زارني في المدينة محتسبا كان في جواري وكنت له شفيعا يوم القيامة.
Allah akbar. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, raga Anas dan Malik Allah ya kare da a gare shi ya ce manzo Allah mai tsira da mancin Allah ce man zara ni fil Madinati, wanda ya ziyarce ni a Madina muhtasiban, amma fa mai neman lada, wannan ita fi kadai, shi yasa ai ta hattara da zuwa gurin nan. Yace in ya tafi kawai so yake samu lada, kana fi jiwari, yana cikin jiwari na, wato mafakata, ya zama makoci na bashi jiwari wanda za a ce na maka lamuni duk inda za ka shi kenan. To kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama, zan kasance mai cetonsa gobe alqiyama. Allah ya hore mana da wannan farana, hore mana zuwan, ya hore mana ihtisaba.
وفي حديث آخر من زارني بعد موتي فكأنما زارني في حياتي.
A wani hadisin kuma ya ce wanda ya zarce ni bayan rasuwata na bar duniya faka annama zara ni fi hayati, kuma ya ziyarce ni yana rayuwa ta duniya wadda na saba.
وكره مالك أن يقال زرنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Waqtulifa.
وقد اختلف في معنى ذلك، فقيل كراهية الاسم لما ورد من قوله صلى الله عليه وسلم لعن الله زوارات القبور، وهذا يرد قوله نهيتم عن زيارة القبور فزوروها، وقوله من زار قبري فقد أطلق الاسم الزيارة.
Yawa wace wa kariha malikun an yuqala, Imam Malik ya karhanta yaƙi a ce zurna kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun ziyarci kabarin Annabi alaihi shi a gurin sa makaruhi ne. Sai dai uktulifa fi ma'ana zalik, an yi saɓani a cikin mai yake nufi. Faqila karahiyatul ismi, wato karhanci ne na suna kawai, ziyarar ita ce ba su a faɗa, domin limawar da min qaulihi alaihi salatu wasallam la'ana Allahu zawaratil quburi, Allah ya la'anci mata masu zuwa ziyarar kabarbara. Wa hadha yarudduhu qawluhu, amma faɗar Annabi alaihi kuma ta soke wannan na cewa wannan kalmar la'anar da aka faɗa ba za ta taɓa kalmar kabari ziyara ba. Aka ce ziyarar Annabi alaihi waccan kalmar ba za ta taɓa wannan ba. La'anna qawluhu lahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku ziyarar kabari amma yanzu ku ziyarta, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, za ta tuna muku lahira. Wato kabari na kowa da kowa ake nufi. To tunda Annabi alaihi ya faɗi kalmar ziyara kuma ya ce ya yarda a yi, to don hakan an ce zurna kabarin Nabi, to ana nufin Maliku dai shi wannan ne baya so, sai suke gani ai ba komai, baya cikin abin da aka hana tunda an dawo an ce a yi. Ya ce da faɗarsa kuma Allah Annabi a ce man zara kabari fa kada da laka isma ziyara, ya yi dalakin sunan ziyara haka ya faɗa kai tsaye.
وقيل لأن ذلك لما قيل إن الزائر أفضل من المزور.
Mazuri.
Wa hadha aidan
هذا أيضا ليس بشيء، إذ ليس كل زائر بهذه الصفة، وليس هذا عموما.
bi hadhihi sifa wa laysa hadha umuman. Yawa sai ce wakila wata faɗa ka ce la'anna zalika lima qila. Maliku ya faɗa ka ne saboda abin da aka ce inna za'ira afdalu min al-mazuri, wanda ya je ziyara ya fi wanda aka je ziyara. Wa haza aidan laysa bi shay, wannan ba a komai yake ba, naka Maliku ba sai ya faɗa ka ba.
إيه.
Iz laysa kullu za'irin bi hadhihi sifa, ba kowane mai kai ziyara ne yake da wannan sifar ba, cewa in ka kai ziyara ka ho wanda ka kaiwa, ba kowa ne yake da wannan, ɗaiɗaiku ne a cikin mutane. Annabi alaihi salatu wasallam wannan kuma za ta shafe shi ba, a ce wani ya je kuma a ce ya fi shi, ce ba wannan, ya ce wannan ba sai an aiki da wannan ba.
وليس هذا عموما.
Umuman ba abu ne Magami ba.
وقد ورد في حديث أهل الجنة زيارتهم لربهم، ولم يمنع هذا اللفظ في حقه تعالى.
Ta'ala ya ce wa kadwara da fi hadisi alal jannati, ya zo a cikin hadisin 'yan aljanna ziyaratuhum li rabbihim, 'yan aljanna za mu kai wa Ubangiji ziyara.
إيه.
Walam yamna hadha al-lafz min fi haqqihi ta'ala, wannan lafazin ziyara da za a kai Allah bata hana wannan lafazin bai taɓa wani abu na haƙƙin Allah ba, mai da Allah a tauye babu.
إيه.
Haka da an ce zurna kabarin Nabi alaihi salam zai taɓa daraja Annabi alaihi salam.
إيه. وقال أبو عمران رحمه الله: إنما كره مالك أن يقال طواف الزيارة وزرنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم لاستعمال الناس ذلك بينهم بعضهم لبعض.
Yau ya ce shi Maliku ya karhanta ka ne akan mutane ɗawafu ziyara, mun je ɗawafin ziyara, ce to kar a yi wannan. Da zurna kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun ziyarci kabarin Annabi alaihi wasallam, ce ya hana. Me yasa? Lissa imalin nasu zalika bainahum, don mutane sukan ce mun kai wa junan mu ziyara, mun kai wa na ziyara, mun kai wa na ziyara, dan a bambanta na Annabi sai da wannan, shi sace kar a yi haka.
وكره تسوية النبي صلى الله عليه وسلم مع الناس.
Bi hazal lafaz, sai ya karhanta daidaita Annabi alaihi da sauran mutane da irin wannan lafazin. Shi ma Malik haka yake.
وأحب أن يخص بأن يقال سلمنا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallamna ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya so a keɓance shi da cewa sallamna ala nabi sallam ya kun zurna kabarin nabi, sai ce sallamna ala nabi, mun je mun yi gaisuwa ga Annabi alaihi salam.
وأيضا فإن الزيارة مباحة بين الناس.
Ya ce kuma ita ziyara halak ce tsakanin mutane.
وواجب شد المريء إلى قبره صلى الله عليه وسلم، يريد بالوجوب هنا وجوب الندب وترغيب وتأكيد، لا وجوب الفرد.
Shaddul maɗi ila qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Wata rigibin wata akidin la wujuba fardin. Eh.
والأولى عند أن منعه وكرهة مالك له لإضافته إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه لو قال زرنا النبي لم يكره، لقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل وثنا يدعو بعدي، حد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم.
La ta alƙawari wa sanan yu'badu ba'di ishtadda ghadabullahi ittakazu qura anbiya'ihim masajida. Fahamiya idafata hadha al-lafz ila fahama
فهما إضافة هذا اللفظ إلى قبر وتشبهها بفعل أولئك قطعا للذريات وحسما للباب، والله أعلم.
ila lizari'ati wa hasama lil babi wallahu a'lam. Yace wa wajibun, wato wa aidan fa inna ziyaratan nasi, fa inna ziyarata mubahatan bainan nas, ita ziyara halakci tsakanin mutane, amma wa wajibun shaddul ma'i ila qabrihi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne daura siddi, mutum ya hau abun hawa ta kanas ta Madina ya tafi kabarin Annabi alaihi salam, wajibi ne wannan.
إيه.
Sai ce yuridu bil wujubi huna wujubu nadabin, ina nufin wajabcin nadabi, wato wajabci ne na mandubi, wata rigibin da kwadaitarwa, wata akidin da karfafawa, la wujuba faradin, ba wajabci na farilla ba.
To.
Wala aula indi, ya ce abin da yafi a guri na anna man'ahu, haninsa wa karahata malikin, da kin da Maliku ilahu Yace li idafatihi ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato a danganta abun, wato a raba shi ga kabarin Annabi alaihi, shi Maliku yi. Wa annahu law qala, da zai ce zurnan nabiya, mun ziyarci Annabi alaihi, lam yakrahu, ba zai ki ba. Li qawlihi Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu ba'di. Maliku yayi wannan ne saboda fadar Annabi alaihi salam cewa Ubangiji kar ka sanya kabari na zama gunki da za a dinga bauta masa a bayana. Ishtadda gadabullahi ala qaumin, fushin Allah ya tsananta a kwata al'umma ittakazu qubura anbiya'ihim masajida, wanda suka riƙi wato kaburburan annabawansu masallatai. Fahama idafata hadha lafazi ila al-qabri, sai ya kare danganta wannan lafazi zuwa kabarin Annabi alaihi salam. Wa tashabbuha bi fi'li ulaika, koyi da aiki irin na wayancan da aka ce kar a yi kada al zari'a, wato shine yanke wato zari'a, wato abin da zai jawo zuwa aikata wani abu shine zari'a. Wa hasaman lil babi, da kuma yanke wannan babin karman nan ya faru ma. Wallahu a'lam. To ina ga kamar an yi yawa ko? Ina ga sai mu bar shi haka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ya Allah.
Yau da biyar ko?
Ramadan ba a yi nan ba.
Na'am? To goma. To ma'adallah. Alhamdulillah. Amin. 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 Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah kuma eh mai dalail ya lissafo sunan annabawa da mala'iku sai ce alaihi salam. To in an ambaci annaba za a iya cewa sallallahu, in an ambaci wanda cikin annaba za a iya cewa sallallahu alaihi wa sallam.
Za a iya. Saboda Annabi alaihi da ya faɗi cewa farkon wanda ya fara faɗar hasbiyallahu wa ni'mal wakil ya ce Ibrahimu sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi alaihi da kansa ya faɗa. Eh, ce Ibrahimu sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalam.
Wannan kuma yake cewa dangane da wannan hadisai da aka karanto, mala'ika Jibril shi ma yakan ji a ce mala'ika Jibril sai a ce alaihi salam. Shi kuma a wani ɓangare A wani ɓangare shi?
Eh? Shi na cikin wannan ai. Ana haɗa shi da Annabi alaihi sai ka haɗa kai wannan. Sai dan ka ba shi hukuncin annabawa kuma, saboda shi ma amintaccen Allah ne, ya tsarkakakke ne. Allah ya ware shi a cikin annabawa, ya masa hususi a cewa duk abin da ya shafi wahayi shi yake kawowa. Saboda haka in ka ba shi wannan ba kai laifi ba. Eh.
Da saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma yake cewa Allah ta malam, dangane da ziyara Annabi alaihi salatu wassalam, mutum yana zaune a nan gida yana kallon satellite ga an nuno wajen, to me ya kamata?
Sai ya sallama. Ai babban abu ne. Ana nuna maka a duk alam ba wanda ya kai nan gurin. Inda annaba suke duk alam ba wanda ya kai shi. Ko ina ne kuwa. Inda jikinsa yake a sauta ya fi ko ina. Wala sama wala ƙasa. Babu.
Wata rana ai fashewa zai da kuka mala.
Ai da ka gani sai kai sallama. Ka ji a jikinka ci an nuno maka babban guri. Daraja ce da abun sosai kuwa. Kar ka ɗauka a talabijin ne. Ba talabijin ne girmama? Eh, girmama.
Amin, amin. Wata shekara da muka je aikin hajji ɗin nan, sai aka sami, mun zo Madina, sai aka samu waɗansu ba'arin 'yan Kano an canja musu jirgi. Lokacin jirgin da suke so mai efficiency, kuma ba shi aka ba su ba, kuma a shi suka zo, sai aka canja musu wanda suke ganin kamar za a sami kamar za a sami
Littafin janye littafin yau.
kamar za a sami wata matsala. Sai hankalinsu ya tashi, suka yi a canja musu, suka aka ƙi. Sai suka fara shawarwari cewa ai kawai za su yi zanga-zanga a Madina. Ka shawara za a yi zanga-zanga na nuna ba a goyi da baya ba, ya kamata a yi kaza kaza. To sai muka haɗu da su bayan an yi sallar isha, sai ɗaya ke gaya mana ga abin da ake ciki. Sai ustazi na Juma, Allah ya ji kansa, da ni da shi da Malam Mutare Atama da Malam Jamilu Muktar da Malam ya Allah ji kansa, muna haɗe mu tare muke ɗakin mu da. Sai suka ji, sai ustazi na Juma sai kama hannun wanda suke ci wanda aka ce za a yi zanga-zanga, sai shiga da shi rauda, sai ya fashe da kuka.
Shi ma na Juma'a.
Ya ce masa: "Billahi lazi la ilaha illa huwa, al'arshi bai fi nan ba. Roƙi Allah a gurin ka ga abin da za a yi." Ya ce: "Wallahi al'arshi bai fi nan ba." Kuma hakan ne. Sai addu'ar yana koma gida, ana ta neman su, kai ina kuke, za a kai ku jirgi kaza, tuni an gama. Haka ya ce masa, ce: "Billahi lazi la ilaha illa huwa, al'arshi bai fi nan ba." Shi yasa malaman hadisi ya ce kai bincike ka ga me ake nufi man zakara ne fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairu min mala'ihi. A ce mabanda annabi alaihi inda yake sabon nan suke ba mala'un da ya fi su ko a ina ne, har wanda suke hamiluna rashu man haulahu ba su fi wa'annan ba. Annabi alaihi malam iyaka ne, wanda yake tare da shi ya gama sa'a.
Allah mun gode.
Amin, alhamdulillah.
Mana ma Allah ka sa mu dace.
Amin. Amin, amin. To.
Allah ya saka da alheri. Wannan ke tambaya shi ma ke cewa dangane da sunan Annabi alaihi salatu wassalam da aka yi bayani a baya cewa in aka ambace shi za a yi salati. To aka faɗi muƙaminsa ma shi ma salatin za a yi ce sunansa za a iya yi.
To, wannan shirin fahimta ce haka.
Ya kore miri
Ai ko me aka faɗa ai shi ake nufi ai.
Ya kore miri aka faɗa.
Ko zamiri aka faɗa, yanzu aka ce wa ala alihi, wannan hi ɗin ai sai dole sai ka faɗi salati. Eh, me yasa salatin nari yake da nauyi? Kama salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi, ɗauki wannan uqadu, wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqda bihil hawaiju, wa tunalu bihil ragaibu, wa husnul khawatimi, wa yustasqal gamamu bi wajhihil karimi, wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. In ka lissafa da sunansa na farko da wa'annan dama'ir ɗin guda bakwai da sunansa, kaga akwai sunansa sau takwas, shine nauyinsa. Ai damiri suna ne. In ka duba Ayatul Kursi, ka ga irin dama'ir ɗin da suke ce na Allah, Allahu, kaga sunan Allah, la ilaha illa huwa, ko alhayyu alqayyum, ko la ta'khuzuhu,
Shi ma shi ne.
kaga sinatun wala nawmun, lahu, kaga shine ma fi samawati wal ardi, man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu, akwai huwa, ya'lamu fi'ili ne mudari'i, fa'iluhu mustatir taqdiruhu huwa, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, shi ma akwai huwa. Wasi'a kursiyuhu samawati, kaga hu shi ma nasa, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyu al-azim. In ka lissafa nawa ya kai 10 wani abu wajen 16. To shine nauyinta.
A cikin duk ayar da Allah ya saukar ba mai nauyinta. Saboda haka wancan damirin da siffar duk abu ɗaya ne. Ko sunansa ka faɗa, dama sunansa manya guda biyu, Muhammad Ahmadu sallallahu. Sauran duk wanda ka faɗa ko damirinsa ka faɗa sai shi ka faɗa. So dole sai ka yi salati don sa a samu alheri. Eh, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Allah saka alkhairi.
Amin.
Malam, tambayoyi ne da nake da su kamar guda uku haka.
Allah sana sani.
Da farko, a karatuttuka da aka yi a baya, an nuna cewa bayi ba za su samu karɓuwa ba a wajen Allah ya samu mutaba'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita mutaba'an nan ba za ta yi ba sai an sami soyayya ta gaskiya. Tambaya ta a nan ita ce, me ya kamata al'umma mu riƙe, kuma wace hanya ya kamata mu hau wacce za mu samu soyayya ta gaskiya ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce za ta kai mu ga samun mutaba'a kyakkyawa ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, wadda za ta kai ga samun yardar Allah?
Ta
Wannan ita ce ta farko.
ta ga bari in ansa ta sannan. Shi abin da alƙalin ya rubuta don muka wuce shi za a bi. Da wannan malamai sun suka rubuta shi za a ƙoƙarin kwatantawa. Shi kenan an muka ƙoƙarin kwatanta, sannan mu duba magabatan mu duk me suka yi. Bi ƙoƙari fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ƙoƙarin kwatanta ko baka kai wanda ka kwatanta ba, ƙoƙarin kwatanta mutan kirki samun babban rabo ne. Kawai ce ba za mu iya ba, ƙoƙari za mu yi gwargwadon abin da za mu iya sai mu kwatanta wannan. Shi yasa ake son a dinga bin tarihohin magabata me suka yi. In ka ga abin da suka yi sai ƙoƙarin ya kwatanta wannan. Shi ake buƙata. Shi ne abin na gaskiya, zuciya ta zama da gaske take yi kuma an kwatanta abin da ake so. Da abin da yasa suka rubuta wa'annan kenan. Inda ba su rubuta ba za mu san ba, kuma abin bacewa zai. Dama amfanin yin karatun kenan. In an karanta sai a kwatanta abin da yake ciki. Shine dama alƙalin ya dai lissafa sufofi ai da alamomin soyayya da yadda za a yi soyayya ta zama ta gaskiya, duk ya gama. Ya rage namu mai ƙoƙari mai aiki da wannan abu. Eh, da abin da aka ga yake so alaihi sai mai ƙoƙari mu so. Mai ƙoƙari mu so. Je na lissafa wa ƴan su ba'arin abubuwan da yake so alaihi salam. Kaga daga cikin abin da yake so akwai ƙananan yara, din da sai ya tsaya musu addu'a. Sun kana so ka samu wannan dai ka ƙananan yara, faranta musu rai, kai ji munna, kai musu addu'a, in akwai hasafi ka musu. Amma yara su taru guri nan da nan, ku tashi ku ba mutane guri, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Daga cikin koyi da annabsa akwai wannan. Wanda yanzu mutane yanzu mu ɗau wannan kaɗai ya ishe mu aiki. Za mu samu abu mai yawan gaske. Da yawa mutane sun mutu, Allah ya kau da kai a kaburburan saboda yawa yara alheri. Ya yi da yawa yana kau da kai. Mutum ya sha tafi ƙarfin cikinsa, amma kula ƙananan yara, ya taimaka musu, ya faranta musu, yana mutuwa sai Allah ya ɗau masa rangwame saboda ɗabi'ar annabi ce alaihi salam. Kai ka je ambariya, kaga inda ake yi, sun yi wuri mai faɗi, yara suke zuwa, annabi alaihi yake zuwa. In abinci, abin ɗan itace ɗan wuri ya zo, sai a kai masa aje can ya alakai mu, da sai ɗauka ya sa a fatar bakinsa mai albarka, da sai sa a fatar idansa mai albarka, da sannan ya bismillah ya gutsira. Duk yaron da yake kusa da shi shi ke fara bawa. Sannan ya addu'a, Allahumma barik lana fi madinatina, barik lana fi muddina, barik lana fi sa'ina, barik lana fi burrina. Sannan sai ya addu'a, sai kuma a dawo. In ya dawo daga yaƙi alisa yara za su tare shi a guje, sai sun kui da su durƙusar da raƙumi, waran da ya riga zuwa shi zai ɗora a kan raƙumi tafi da shi. Wannan zai dinga wa sauran yara alfahari, sai an tafi wata tafiyar, in an dawo wani ya riga shi aka ɗora shi, sannan shi ya koma baya. Sai na Umar radiyallahu anhu da ya je Baitul Maqdis ya karɓo makulli, ai kaga da ya dawo yaran Madina suka cincirundu a wajen gari suka tare shi, saboda haka Annabi alaihi salam yake haka suka koya. Allah sai ya tarbe su. Jin daɗin wannan ran Alhamis ya dawo, dama Annabi alaihi salam ran Alhamis yake shigowa gari alaihi salatu wasallam. Yana sai ce na ba ku hutun karatu. Tun daga nan aka samu hutun Asab, Alhamis da Juma'a. A wannan ya tsaye ba da shi.
Wannan in muka ɗauke shi kaɗai, amma yara su zo guri ana kore sana hantarar su, kuma abin alheri ake so kake su koya, amma an ce ku tashi ku fita an wulaƙanta su. To ya kamata irin wannan mai kiyaye. Sannan cikin abin da Annabi alaihi salam yake so, yana son kunya ta ya mace. Lokacin da Fadima, yar Fadima radiyallahu anha, yar wannan yar jikar Utuba ta zo, ka san Utubatu da Shaiba da Rabi'a su ne suka yi mubaraza a Uhud da aka kashe su. To yar ɗaya daga ciki ta musulunta, ta zo gaban Annabi su za ta yi mubaya'a. Da Annabi alaihi fito sai ta sa hannu ta rufe kanta. Sai Annabi ya ji daɗi, ya ce haka nake son mata zo na da kunya. Sai da cikin ɗabi'ar Annabi ya mace ta zo mai kunya. To mu iyaye mu dinga ƙoƙarin son ƴaƴanmu mata zo masu kunya, ba su dinga fitsarewa ba, ana tattara su a zo biki, mace ta zo ta zauna, amarya ta zo, sannan miji izo, uwarsa ta zo, uwar amarya ta zo, ubansa izo, uban amarya su zo, ina magana? Alaƙar mu da Annabi wace iri ce alisa? Sai na Aisha ta ce da ita, ya haƙuri, kunya da kike ji in ya zo mu baya ba hannu da ke zai ba kuma zai gaba, kawai kalma za a gaya miki. Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazinina wala yaqtulna awladahunna wala yatina bi hutanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf. Sai ce qabinna mubayatakunna, na karɓa. Sai ce haka yake kawai, kunya ce da ita, ya ji daɗin wannan kunya ta burge shi alayhi salam. To irin wannan abubuwan nasa alayhi salam sai a dinga ɗauka, muna bin su ɗaya bayan ɗaya ta zama ɗabi'unmu. To shine sai mu samu alheri wanda ba mu taɓa tsammani ba. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Sai ta biyu.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Amin.
A ta biyu, ɗan ƙarin bayani nake nema a wajen malam akan wani baiti na shiriniya da yake cewa nufusul baraya la tafi bi fida'ihi rasulun da ahu Allahu nahwa sama'ihi.
Hmm?
Wannan baiti.
Ban ji ba sosai.
Baitin da yake cewa nufusul baraya la tafi bi fida'ihi rasulun da ahu Allahu nahwa sama'ihi.
Eh. Eh.
Wa ma za a sa imru'un yaki min sana'ihi hububu riyahin nasri tahta liwa'ihi dalilun ala anna al-makanata amaw.
Subhanallah.
Wannan nufusul baraya din la tafi bi fida'ihi shi ne ke neman ƙarin bayani a kai ma'ana.
Ta lokacin da ya ƙara sama kenan. Da mukaminsa bai kai ba, cewa fa dai na bil arwahi law kana yuftada. Za mu fahimci annaba sa da rawukanmu, amma da ya sami tarkiya, karatun ya ƙaru, haske ya ƙaru, sai ya soke wancan.
Eh.
Sai ce nufusul baraya, rawukan duk halitta ba za ta iya fansar Annabi alaihi salam ba, ta isa.
Eh.
Shine nufusul baraya la tafi fi bida'ihi rasulun da ahu Allahu nahwa sama'ihi. Annabi ne da Allah ya gayyace shi sama, ya keɓance shi da gani da ganawa, ba wanda ya wannan sai shi. Salam. Malakun muqarrabun aw nabiyyun mursalun, ba wanda ya je kai inda ya je. Duk ɗa namiji ko mun ɗaukaka sa ko a zuci bai taɓa zuwa gurin ba, bai taɓa zuwa ko zuciya da irin sake-saken ta bai taɓa zuwa gurin ba. Salam. Kuma da zai ba a sa shi ya azumi ba, bai yi wata sallah ba wadda zai rini, kawai yana gida aka ce taso jika. Salam. Kuma duk inda ya shiga Allah ce ma zagal basar wa ma daga, ba inda ya girgiza, tangaran ga yake. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Allah saka maka da alheri, Allah ƙara maka buɗi.
To.
Barka maza Allah.
Alhamdulillah. Ta ukun alfarma nake nema
Gore ya hin nasir ta taliwa'ihi.
nake nema a wajen malam gare mu baki ɗaya ɗalibai masu halartar wannan karatu da wanda ma Allah bai sa sun zo saboda wani dalili. Alfarmar da nake nema shi ne malam ya mana addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala cikin alfarmar Annabi alaihi salatu wassalam ya hore mana ƙaunarsa ta gaskiya, ya hore mana mutaba'a da ma'aiki alaihi salatu wassalam, mutaba'a ido rufe, ya sanya mu a cikin ahalin ƙaunarsa ta gaskiya wanda Annabi
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai Allah ya mana muwafaqa. Ta an yi muwafaqa kuma a cikin Ramadan muke, kuma a goman ƙarshe an yi abubuwa jiya daren 25, an samu alherai masu tarin yawa. To so da akwai alherai da yawa a cikin wannan goma. To kuma ya roƙi addu'a, kuma addu'ar akwai addu'o'in da suka burge ni a rayuwata, wadda nake ta ƙoƙarin in dai za a yi nakan ƙoƙarin maimaita su. A cikin 'yan uwa akwai wanda ya roƙe ni cewa in an tashi masa addu'a, a yi masa addu'a Allah ya hore masa tsarkin zuciya. Wannan ya shi bani sha'awa ƙwarai, babban abu ya roƙa. Akwai wanda ya roƙe ni cewa an tashi masa addu'a, a yi masa addu'a Allah ya sa shi cikin salihai, mutanen kirki. Wannan addu'a ce babba. Sannan akwai wanda ya ce da ni an tashi masa addu'a a roƙa masa Allah ya hore masa tsanani tsanani na ƙaunar Allah da tsanani na ƙaunar manzo Allah sallama, shi wannan ya burge ni. Akwai kuma wanda ya ce in masa addu'a, shi kuma yaro ne ƙarami, Allah ya sa shi cikin masu tsaye da sallah. Akwai kuma yarinya ita ma rana ita ta ƙarama, ba na jin ta wuce shekara 7, ta ce imin addu'a Allah ya sa na gama da duniya lafiya. To ƙarama ba ta kai shekara 10 ba. Yi addu'a Allah ya sa na gama duniya lafiya. To na tattara su wayannan sai na ga ba wanda za a bari. In an tashi addu'a da tsarkin zuciyar, da tsananin san Allah subhanahu wa ta'ala, da tsananin san manzon Allah sallama, da zama cikin bayi salihai, mutum ya zama salihin bawa, sannan da tsai da sallah, san sallah da tsai da ita, da kuma gamawa da duniya lafiya, mutum fita da imani. To Ubangiji na roƙe ka, Ubangiji ka yi mana alfarma, ka sa mu cikin wa'annan gabaki ɗaya, da mu da zuri'a mu ila mulki a mata, da wanda yake nan da wanda yake ji da wanda nan gaba zai ji. Allah ka yi mana alfarma a wannan goma ta ƙarshe, ka taimake mu. Al'ummar musulmi gabaki ɗaya da faɗin duniya, Allah ka yi mana baiwa da tsarkin zuciya, ka yi mana baiwa da imani, ka yi mana baiwa da tarbiyya, ka yi mana baiwa da yaƙini. Halin da muka shiga ciki al'ummar musulmi, Allah ka busa mana rai, Allah ka busa mana rai, dan kai ne ka faɗa, wa man kana mayitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Allah ka raya muka sa mana wannan haske. Allah duniyar musulmi ta rikice, duniyar musulmi ta rikice, ta sauka da kan abin da annabi alaihi ta. Allah ka da mu kanya, ka busa mana rai. Abin da muka roƙa Allah ka ba mu tare da ƙari daga falalarka. Abin da muka fahimta da wanda ba mu fahimta ba, da wanda burinmu zai kai da wanda burinmu zai kai ba, na alherinka da irin dangantaka take tsakaninka da manzon Allah sallama, Allah mun roƙe ka, Allah ka ba mu. Masifa da sharri wanda muka sani da wanda mu sani ba, wanda ba za mu iya hararo shi ba ma, Ubangiji ka san shi, Allah ka ije mana shi na duniya da lahira. Da
Sirrul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.